Bai iya ba. Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gaba na nan kuma ba duka za a game.
A cikin shirin namu na yau za a ji cewa
Duk abin da aka ce a bari, za a dawo a ci gaba da shi. Misali, in an ce yau a riya makarantu, tuni a riya makarantun boko. To a yi ma abin kyakkyawan zato, a ɗauka cewa a'a, ba an yi ba ne don wata manufa. In ɗan lokaci ne a ga yadda za a yi rigakafin abin kai ya same mu. In an ce yau kaza, to a yi mashi kyakkyawan zato, a ɗauka wannan annoba ce, mu ci gaba da addu'a Allah kawai iyakarta. Shi ne abin da ya kamata ɗan adam ya ɗauka.
Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gaba na nan kuma.
Yau ma dai kamar kullum mai sauraro, ina fata tsiya tsanani matsi tsangwama na wannan rayuwa. Allah kai mana katangar tsari da su albarkacin al'aminu manzon tsira ba dan halin mu ba. Ya Allah, ina sake roƙonka ka hana na shayin duk wanda baya shayin ka da matsayinsa ya Allah. Mai sauraro, babu shakka kowa ya daɗe zai ga abubuwan mamaki. A Najeriya an yi juyin ƙarni biyu na 'yan Boko Haram da masu garkuwa da mutane, batun da sun zamo jani talau kuma bakin da bai bayi da ya daɗe yana zama tarnaƙi faɗan iblisai, tare da dagula lissafin duk wani aƙili baligi wanda tsayin tunaninsa ya kai mizanin tantance kukan kuda da na sauro a wannan doron ƙasa tamu. Amma a iya cewa duk waɗancan matsaloli shafa labarin shuni ne la'akari da abin da ya tunkaro duniya na gobara daga kogi wanda kan batun cutar corona. Mai sauraro, a nan Najeriya lokacin da aka ji ɓullar labarin ta, da yawa sun yi hajijiya da labarin cewa ta ɗin jakin bene ne da nufin karkatar da hankalin 'yan ƙasa, maganganu da iri-iri na bayan fage. In banda yanzu da aka juyar da mutane a ƙasashen Turawa waccan cuta ke musu kundatsa suna zube a ƙasa kamar ginin marka-marka, kuma tun ana jinta daga nesa ta zo kusa, mu ma a Najeriya tana yin sanda tana lallaɓawa ta awon gaba da mutane. Kai mai sauraro, a jiya labari ya inganta cewa an jo shugaban ƙasar Italiya yana gabza kuka a gaban jama'a da shaida musu cewa a koma ga Allah domin duk wani sarkulle da dabara domin keta haddin mutuncin cutar corona batun ya gagare shi, ya ce a koma ga Allah, amma dai shi basirarsa ta ƙare. Wanda a ƙididdigar masana kiwon lafiya har 12 daren Lahadin da muka ban kwana, mutum 28 'yan Najeriya suka kamu da waccan cuta, 19 'yan jihar Legas ne. Wannan ta sa gwamnatoci suka tashi haikan wajen saka waigi da nufin bullo da hanyar murƙushe waccan cuta. A nan jihar Katsina an garkame makarantu ba dan shine buƙatar gwamnatin ba, sai dan kiyaye rayukan al'ummar jihar Katsina. Amma duk da haka sai aka wayi gari wasu 'yan tada zaune tsaye, walau ko dan kakin siyasa ko wani abu, Allah dai shi kaɗai san karatun bebe, suna baza labaran ƙarya alhali al'amarin bai dace ba, don maimakon wannan tsari kamata ta yi a koma gefe a ci gaba da addu'a, don ba abin da ya fi ƙarfin addu'a mai sauraro, musamman a jiha irin ta Katsina wanda Allah ya hore mata malaman addini wanda ba sa buƙatar sai ka ba su abin sadaka za su yi maka addu'a, kamar da SA mai taraka kulle yake faɗi.
To a Malam Kabir, wannan ita ce abin da muke gaya ma al'umma. Kada su sake su ji wani zance akan magana, sai an yi hattara. A yi hankali da ɗaukar wani zance ko wata jita-jita akan wannan ishu na wannan magana a rashin lahiya da Allah ya kawo a faɗin duniya. In ba mu yi hankali ba, to ƙarshe fa za mu zo mu riƙa kai abin inda bai kai ba. In ba mu yi hankali ba, za mu zo mu wayi gari mu da karin kanmu mai da abin ya zama siyasa. Sai mun yi hankali. Cutar nan fa akwai ta, kuma tana yaɗuwa ga al'umma. Kuma maganar da nake da kai yanzu, kowa sanin kowa ne ya san abin da yake faruwa a Abuja. So sai mun yi hankali, mu bar ma'aikatan lahiya da gwamnati ta faɗi dalilin ta na cewa za ta aiwatar da kaza. Sauran jihohin da ke ƙasar nan da wasu jihohi da ke kusa da mu tuni sun aiwatar da irin wannan matakan, amma jihar Katsina har yanzu ana bin shawarwari, mutane su yi haƙuri a duk irin matakin da aka zo da shi. In ma an zo da shi a yi haƙuri, dan annoba ce ta shigo. Wannan yasa aka tattauna da malamai cewa a je a wayar da kan al'umma don fahimtar da su cewa ga halin da aka shiga, akwai yiwuwar a daina cakuduwa a wuri kaza, akwai yiwuwar a yi kaza, akwai yiwuwar a yi wuri kaza. Amma abin da ba mu so a shiga gaba aiwatar abin da ba a yi ba din, to sai ya zamanto ana yaɗa jita-jita kuma abin da bai kamata ba akan cuta irin wannan. Ka tashi ka shiga gaban likitoci ko ka shiga gaban gwamnati, ina ga baka yi kanka adalci ba, ka taimaki ita jihar Katsina ba in ka san aiwatar abin da baka ji ba.
Shin malam, yaɗa waɗannan labarai na ƙarya zai iya kawo wani naƙasu ne a wannan jiha?
Zai iya kawowa, kuma mutane su hattara. Sauran jihohi su sani siyasa daban, maganar cutar nan daban. In suka yi kuskure ka ce za ka yi saurin yaɗa abin da ba a yi ba a jihar Katsina, ka cuci kanka wallahi. Duniya za ta kalli jihar da kake ciki a wani yanayi na daban. Mu dai har matsayin da nake magana da kai yanzu, ba mu da ita wannan cutar a jihar Katsina. Babu wani mutum kwara ɗaya da aka samu da ita. So in ko muka yi kuskure, muka yi ƙoƙari Wani ya tashi haka kawai ya yaɗa abin da bai sani ba, to ya cuci kanshi da kanshi kuma ya wulakantar da jihar. Cire maganar gwamnati, wannan abin ya wuce maganar tsari na kace ka yi dan wani, ka rusa kanka da kanka. Za ka wayi gari a jihar taka da kake ciki wani ma yana tsoron shigowarta. Har yanzu ba mu da ita wannan cutar, shi yasa muke kira ga al'umma a duk inda suke, kada a sake a yi kuskure, a bari ma'aikatan lahiya su yi abin da yake daidai da su. In kuma sun faɗi abin da ya kamata su faɗi, to suna da ta hanyar da suke ba da sako a zo a ji. Kada a shiga gabansu, kuma in sun ba da shawara a bi. Kuma in gwamnati ta ce a bar abu kaza ko a yi wuri kaza, a yi mata kyakkyawan zato. Ai ba mu mata abin ya daure. Duk abin da aka ce a bari za a dawo a ci gaba da shi. Misali, in an ce yau a riya makarantu, tuna a riya makarantun boko, to a yi ma abin kyakkyawan zato, a ɗauka cewa a'a, ba an yi ba ne don wata manufa. In ɗan lokaci ne a ga yadda za a yi rigakafin abin kai ya same mu. In an ce yau kaza, to a yi mashi kyakkyawan zato, a ɗauka wannan annoba ce, mu ci gaba da addu'a Allah kawo iyakarta. Wannan shine abin da ya kamata ɗan adam ya ɗauka a cikin irin yanayin da muke cikin zama na kamar.
Abin da ke ba da mamaki, kullum nake kiranka da tsangaya wajen ɗaukar darasi. A taron addu'o'in samar da zaman lafiya a jihar Katsina da ka gudanar tun gabanin cutar nan ta shigo Najeriya, kake cewa a yi addu'o'i domin a daina murna, abin da ya samu dan uwanka zai iya samun ka. Sai gashi tun ana jin labarin a waɗancan ƙasashe, sai gashi ya zo Najeriya. Shin malam, ta yaya kake iya wannan tsankai ne?
To abin yanda yake shine, in kana bibiye da duniya, kamata ya duk lokacin da ka ji wata ƙasa, shi musulmi wani mai bege can baya yana cewa da musulmin Indiya da na Amerika duk ɗaya suke. Wannan magana tashi haka take. In ka bi na bin ka'idoji, shi yasa muke son mutane su riƙa yin bincike, ko su riƙa fita daga jihar, ko su riƙa zuwa wasu gurare don nemo abin da duniya take ciki. In ko suka ce suna nan zanne kawai za su ba da labarin da suka karanta suka gani, to za su kuskure. Manuwar ɗaya ce, tun daga lokacin da muka kalli wancan tsarin ya shiga China, ya wuto har a ce ƙasa ta musulmin duniya yana takama da ƙasa irin ta Saudiya. To aiko in musulmin kirki ne kai, hankalinka zai kawo ranka. Yau tun muna ganin abin nan, gashi an ce ya bulla Abuja. Kar ka manta, in ka kalle shi Abuja, in kana jihar Katsina, tsallake duk local government inda ka sani, bar Kaduna ita ce uwar jiha. To me ya rage, Malam Kabir, banda addu'a? Ba ka da wani mai hikima kan wannan cutar, saboda abu ne wanda kai baka san ta inda ma za ka ɗauke shi ba. An ce abu iska yake ne. In ka kalli ka'idojin shi, ana bakin hikima ne, saura kuma a bar ma Allah. To kenan ya kamata mutane su koma ma Allah kai tsaye. Addu'an nan ne da muke kira a ci gaba da ita. In ma ka shiga cikin gida, a yi addu'a, kuma a kiyayi dai yaɗa abin da ba a tabbatar ba. Ya kamata mutane su yi hankali. Mafi yawa kuma masu yin rubutun nan A yi tunan na gaya maka cewa maganar addu'a da sadaka, ni ne mutum na farko da nake kiran cewa ban ga hikimar da zaka ce bari kai addu'a a biya ka.
Malam, kana ta cewa addu'a, watakila za a ce ina abin sadaka.
To wa zai biya ka? Wa kai wa kai da kai makanka? Malam Kabir, me ya ba waye gwamnati? Al'umma su ne gwamnati, kai ne gwamnatin da kanka. In ka ce bari kai addu'a a zauna lahiya, amma a kawo wani abu da za a sallama, to wa zai zanna lahiya? Kai za ka zanna lahiya da kanka. Saboda haka ina son a fita daga wannan zancin. Ina ƙara yi wannan tsarin a sakai a bashi. Lokaci ya kai da duk wannan tunanin babu shi. A yi ƙoƙarin cewa ka haɗu ko daga kai sai zuri'ar ka ko karin kanka, yi ma jiha addu'a. Kuma i'ada ita wannan masifai ka ta gitto kanka. Dan abin da yake shine, in ka goga wani ke goga. Ashe ko ya kamata mu kalli malamai, mu yi haƙuri, mu kalli irin faɗakarwar da suke yi, dan mun san suna bakin ƙoƙarinsu. Kuma ni kullum abin da nake ba da haƙuri, a daure kada a saka siyasa a ciki. Daga inda aka ce abu kaza a bashi, to a yi mai kyakkyawan zato a bashi. Saboda annoban nan dai an karanta ta, duk wa'azin da malamai suke mana ya kai hogen da an waye gari mun gamsu cewa wannan ibtila'i Allah muke roƙo ya yi mana shi, malam.
A lokuta da dama kakan ba mu labarin wani abu ya faru na rashin daɗi, gwamna kan shiga damuwa. A wannan al'amari yaya ka kalli yanayinsa?
Na yadda cewa a zaman da aka yi jiya da mu da duka manyan malaman da ke jihar nan, na gode ma Allah da kansu sun yarda cewa gwamnan jihar Katsina ya nuna mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai ganin abubuwa ya tattauna a kansu ya kai su a mahallinsu, mutum ne wanda yake damuwa da ganin cewa wanda yake mulki kai ya shiga cikin wani yana cikin damuwa matuƙa, kuma yana cikin damuwa wadda ba iya kamanta ta. Kuma ina tabbatar maka tun daga lokacin ɓallewa wannan cuta, mai girma gwamnan jihar Katsina ba shi da wata natsuwa ko zaman lafiya a rayuwarsa sai inda ya ga jihar Katsina ta zauna lafiya.
Ya kamata in gaishe ka, Najeriya ba mu da gwamna kamar ka gun mutane.
Musulmin nama.
Muna fata duka duniya baki ɗaya Allah ya kace mu wannan bala'i bala'i.
Shin malam, yau da me za a rufe mana?
Abin da zan rihe da shi, ina nan kan bakana. Jiya wani malami da yake magana kai tsaye ya yi kira da cewa mu kiyaye hasada. Mu yi ƙoƙari mu so junanmu, mu haɗa kanmu da kanmu, mu yi ƙoƙari mu cire kanmu da wani mai wani arziki. Ina nan kan bakana. Abin da ke ba bawa wahala bai wuce ƙwara guda ba. Kai ta wahala da kanka. Kai wancan da kake kallo in yawa gare ba kai kai ba Allah yi. Da Allah za ka faɗa ba ka iya hana abin da Allah yi. Abin da kullum mutane ba su fahimta ba shi ne. Shi kullum tunanin mutum nashi na kanshi. Da ƙazahi da ɓatanci da kai suka da duk wani abu akan mutum ba ka iya hana abin da Allah ya ce ya zama ya zama. To ka take ta shan wahala. In ƙoƙari kai ma ka samu naka ya ma sauƙi. Hasadan ita ce masifa. Ita ke sa wani ya ji bai son wani. Ita ke sa wani ya ga cewa bai kamata ya zama wani abu ba. Allah shi kyauta. Wannan shi ne abu na magana na ƙarshe da nake kira ga al'umma, shi ne mu yi haƙuri duk inda muka ji labarin ita wannan cuta ko labarin ta aka bamu, kada mu saurin yaɗawa sai mun yi bincike. Dan yanzu abin da ke da tashin hankali yaɗa abin da ba daidan ba. In aka ɗauki cutar nan aka riƙa yaɗa ta yadda bai kamata ba, to za mu rusa kanmu da kanmu. A yi haƙuri a ji abin da gwamnati ta gabatar, kuma abin iyayen nan namu malamai a haƙura a ji abin da za su sanar. In an sanar a yi mai kyakkyawan zato. Mu yi roƙon Allah wannan masifa da wannan ibtila'i da ya same mu, Allah shi kawo iyakarsa. Maka da cewa mutane su kiyaye kansu, su keɓe kansu. Batanci da sharri bai iya ma wani komai, za a iya yi ma ɗari.
Ya kamata in gaishe ka, Najeriya ba mu da gwamna kamar ka gun mutane. An san da wannan Aminu gwamnan talakawa kifi musulmin nama.
To gaba ɗaya mai sauraro, da aka wannan shiri zai daga aya, amma kafin ni salama, idan kana buƙatar kasancewa mai bada gudunmawa a cikin wannan shiri, lambar 07036603884. Zan sake maimaitawa, lambar 07036603884. Amma dan Allah mai sauraro a kauce ɗungushen kira wato flashing, domin dai flashing ɗaya ne cikin masifaffiyar cuta da ke saurin hallaka kuzarin batirin kowace irin waya. An kusa halin da wutar Najeriya ke fama da aka yi za a madadin ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ƙarƙashin kulawar ofishin mataimaki na musamman mai taimakawa gwamna SA Mai Taraka. Suna na Kabir Ino nake cewa bisalam, na baku da alherin sa.